صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Iyaye mata wanda muka kasance a cikin wannan gida mai tarin albarka domin tarban 'yarmu ko jikanmu mai suna Usaina, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunda dai a duba da taruwar da muka yi a wannan gida, taruwa ce na taya murnan aihuwa, ba zai wuce abubuwan da za mu faɗa na kuskure wanda ake yi ɗaya biyu a kan tarbiyyar 'ya'ya ba. Kamar yadda muka sani, za mu tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala, yadda Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mu nan makiyaya ne, kuma duk abin da aka ba mu kiwo za a tsaye da mu a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo ranar gobe kiyama. Mu sani cewa amanan Allah ne. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bai halarci mutane da aljanu ba, ko bai halarci aljanu da mutane ba, face sai dan mu bautata masa. Duk abin da aka ce mana amana ne, bautan Ubangiji ne. ‘Ya'yan nan idan muka lura da su suka samu tsira, tabbas mu za mu samu jin daɗi, sannan za mu faranta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da abin da kuka haifa ranar gobe kiyama. Wannan abin da zai alfahari da su ba fa 'yan wiwi ba, ba 'yan ganja ba, ba barayi ba, ba su zai alfahari da su ba. Wanda kake shan wahalar nan, Allah subhanahu wataala yake jarabtar ka. Kuna zama, ina zama, muna gani yau mu faɗi nan da yaran mu mu tashi. Wanda suka lalace mu ta musu addu'a. Dan da ƴaƴan da suka lalace da namu da basu lalace ba da namu da suka lalace, duka ƴaƴan mu ne gaba ɗaya. Dole sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yi musu addu'a. Kar ki ɗauka ƴaƴanki kawai su ne ƴaƴanki, ƴaƴan wasu ba ƴaƴanki ba ne, a'a. Idan muka haka, idan al'umma ta gyaru ta zama nagartacciyar al'umma, tabbas za mu yi alfahari da wannan al'umma ga baki ɗayan mu. To yau ina son ja mana kunne mu gane cewa Allah subhanahu wata'ala da kansa yake gaya mana, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah yana cewa ya ku wayanda kuka yi imani, Allah ya san irin halittar da yayi na ɗan adam da aljan, irin halittar da yayi ya san a cikin mutane akwai masu taurin kai, haka ya tanadi wuta, ya tanadi aljanna. Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa ya ku wayanda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunan ku, kowace uwa, kowane uba, mu tsiratar da kawunan mu da iyalanmu. In an ce iyalai, ba fa ana nufin ƴaƴan da kika haifa ne kawai ba, ƴaƴan yayanki, ƴaƴan ƙanwanki, ƴaƴan wanki, ƴaƴan waye, duka ana nufin mu tsiratar da su daga wata wuta. Wannan wuta makamashinta mutane ne da duwar watsu. Mu duba abin tsoro irin na Rabbal Izzati, makamashin wutan ba ce itace ba, ba ce fetur ba, ba ce coal ba, ba ce gas ba, sai Allah subhanahu wataala ya ja mana kunne ya gaya mana mutane da duwar watsu su ne makamashin wannan wuta. Masu tsaron wannan wuta mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Duba da wannan, mun san ubangijin da ya halicce mu, wanda ya yi sammai bakwai, ƙasai bakwai, ubangijin da ya yi wuta ya yi aljanna, shi yake ja mana kunne game da wannan wuta, saboda ‘ya'ya suna daga cikin abin da za a yi alfahari da su. Waɗannan ‘ya'ya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mana idan mutum ya kwanta ya mutu, abubuwa guda uku ne suke bibiyarsa, abubuwa guda uku ne suke bibiyarsa, ko kuma ayyukansu guda uku ne kawai suke gudana. Cikin ɗaya akwai ‘ya'ya nagartattu wanda suke wa iyaye addu'a.
Idan har mutum bai ba wa 'ya'yansa tarbiyya na gari ba, suka lalace, musamman irin jarrabawa da muke fuskanta yanzu a doron ƙasa. Idan muka duba muka gani, akwai jarrabawa na tashin hankali yanzu a doron ƙasa. Jarrabawan nan, 'ya'ya sun zama abin da suka zama, iyaye mata shaye-shaye, wanda da mun sani akwai kunya ga uwa a ce yau ga irin yanayi wanda take bawa 'ya'yanta tarbiyya, sannan tana da kunya, tana da kara, ta san abin da ya dace, ta kuma san abin da bai dace ba. Abu na biyu da nake son ja mana kunne a kai shine, cikin lalacewar tarbiyyar da muka samu yau shine iyaye masu bin malamai makaranta ba sa so a taɓa 'ya'yansu, iyaye masu ƙarya a gaban 'ya'yansu, iyaye masu koya wa 'ya'yansu zagin wasu, iyaye masu gulman iyaye maza a gabansu. Wannan ya gaya mana yau muka koya ma 'ya'yanmu rashin tarbiyya, rashin sanin ya kamata, rashin mutunci, rashin kima, rashin daraja. Wannan yana so mu sani cewa a hidima na 'ya'ya da za mu gane 'ya'ya abu ne na alfahari, domin duk wanda Allah ya bashi 'ya'ya, domin duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi 'ya'ya, Allah ya masa wani ni'ima ne wanda babu wanda ya zai siye shi a kasuwa. Wallahi duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi ni'ima na aihuwa, to ki sani in sani, ba abu ba ne wanda ake siya a kasuwa. Duk kuɗin mutum, duk arzikin mutum, duk iyawan mutum bai isa ya yi ɗa ba. Duk wayannan robots ɗin da ake yi da waye da ake yi nan, in an ce mutum mai rai ne, mutum mai rai ne. Wannan halitta ne na Allah subhanahu wata'ala wanda ya bambanta da kowane irin halitta. Wannan ya kamata mu sani, ƴaƴan nan da Allah ya ba mu zai tsaye da mu, zai tambaye mu. Allah yana cewa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukuran aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah shi yake da mulkin sammai da ƙasai, yake halittar abin da ya ga dama. Idan Allah ya ga dama ya halitta mana mata zalla, ya baki 'ya'ya mata zalla, wannan Allah ne ya ga dama. Idan Allah ya ga dama ya baki 'ya'ya maza zalla, wannan ganin daman Allah ne. In Allah ya ga dama ya haɗa miki maza da matan, ya baki 'yan biyu, ya baki 'yan uku, ya baki 'yan huɗu, wannan ganin daman Allah ne. Allah ya ce idan ya ga dama kuma ya baki babu haihuwa. Yau zan mun zo wani duniya da muna samun barazana a cikin haife-haifen da ake yi. A cikin wannan technology na haihuwa da ake applying, ya kamata mu san wanne ne halal, wanne ne haram. Ya kamata mu mai da hankali, domin yanzu abin da muke ciki shine yaki halal, yaki haram. Duk kowane irin haihuwa ne, mu samu haihuwa ta duk yadda muka ga dama. Ga al'ummar ta rikice, ba mu iya addu'a ba, ba mu iya azkar ba, ba mu iya saka sutura ba. Duk abin da zai kare mu, ya kare 'ya'yanmu, ya kare mana al'umma, duk gaba ɗaya babu wanda muka iya guda ɗaya. Sai baki, ina kika fito yawon duniya, ina za ki na yawan neman kuɗi. Abin da zai taimake ki samu aljanna mun kawar da shi. Shedan ya mana katutu a kai, abin da mun ya kawar mana da hankali, hanyar da ya kamata mu bi mun bi, hanyar da ya kamata mu bi ba, ba mu bi ba, wata ran mu bi daidai, wata ran mu kauce. Cikin wayannan masifu da nake so mu gane a cikin rayuwarmu da irin abubuwan da yake faruwa gare mu, akwai abubuwa na tashin hankali da ya kamata mu sani. Abu na farko shine IVF. IVF misali yanzu da ake ɗauka, idan mutum yana da matsala, musulunci ya yarda, shari'a ta yarda, in mace tana da matsala ko namiji yana da matsala, za a iya ke watakila ƙwayayen ki ba sa boosting, aka boosting ɗinsu a asibiti da magani, amma naki ne aka ɗeba aka ajiye ki a asibiti saboda a kula da ke. Mijinki watakila shi ma yana da low sperm count, aka boosting, amma dai nashi ne, aka ajiye ku, aka ɗeba technology, aka sa, aka samu kika ɗauki ciki, kika haihu. Mani namiji ne, ƙwayayenki ne aka haifa, wannan halal ne. Wannan yaran in haife su yara ne na halal a musulunce, yara ne wanda suke asa sunan uwarsu da ubansu. Amma surrogacy, ba kya aihuwa, a tafi a je wani egg bank, a je a karɓo ƙwayayen wata mata da san wane ne matar ba, a kawo a dasa miki, maniyin mijinki ne a haifa wayannan 'ya'yan yadda kika san 'ya'yan zina ba suke. Haramun ne, haramun ne kaɗan wala wa ki sani. Ko kuma a je a nemo maniyin wani namiji a kawo a haɗa da ƙwayayenki ki haihu, haramun ne.
A ɗebi maniyin mijinki, maniyin mijinki, a ɗebo wata mata a biya ta kuɗi, a ɗebi maniyin mijinki a haɗa da ƙwayayenta ta aihu ku karɓa ɗan, haramun ne. Kaɗan haramun ne. To waɗannan yara, wannan shine system da ka samu yanzu. Last year 2024 a Abuja, akwai likitan da aka kama shi red handed. Shi ba musulmi bane ba ma. Amma in aka zo da irin wannan matsalan, shi ba zai gaya muku ba ma, zai ɗebi maniyinsa ne ya sa wa mata a ciki a haifa kawai, karɓa kuɗinsa kawai ya arshi. Ba mu yarda da ikon Allah ba. Ya ce wai da Allah mai ya sha'u aqima. Allah wanda ya ga dama ke ba wa aihuwa, wanda bai ga dama ba haka yake bari. Yanzu mu imagine idan wayannan 'ya'ya suka tashi a society, me al'umman za ta zama? Abu na biyu da nake so in ja mana hankali akai shine tarbiyya ba akan uwa yake kawai ba, sai dai tarbiyya yana kaso mafi yawa yana kan uwa ne. Tarbiyya kaso mafi yawa yana kan uwa ne, domin uwa ita ne Allah ya mata baiwa a mahaifanta. Allah ya yi mace wani irin baiwa wanda ana concentrate, ana mai da hankali akan uwa ta gari. Uwa ta gari tana da kaso mai girma wanda take takawa a cikin wannan al'umma. In ka samu uwa ta gari, mata ta gari, to ka gama. Domin medically mun sani, a ilimin addini da ilimin zamani sun yarda cewa kaso mai ɗimbin yawa, ana 75 to 80%, wasu ma suna cewa more than 80% ana gadon uwa ne. Hausawa suna wani magana, suna cewa ta sha a mama, ta sha a mama. Duk da ke gani a cewa ya ta sha a mama na ko ɗaya sha a mama, wallahi ba ƙarya a cikin, duka a mama ake sha. Wannan kason ya kamata mu sani, ƴaƴan da muke haifa muna gina musu. Shi kuma uba ya kamata ya sani wani abu, cewa duk lokacin da kika ba da gudumawa aka ciyar da ƴaƴanki haram, duk lokacin da kika ba da gudumawa aka ciyar da ƴaƴanki haram, to ki san kin kashe kanki warwas. Hatta nonon nan, nono da uwa take bayarwa, ki sani nono lokacin da ya zo jikinki, nono ba naki bane, nono na uba ne. Da yawa mata ba su sani ba, nonon da yake jikinki kike shayar da ɗa ba nonon ki bane, ruwan nono na uba ne. Wannan yasa idan auren ki ya mutu kika tafi, wannan ruwan nonon shi yasa ake baki kuɗin shayarwa. Muna gane wannan? Abu na biyu, baki da izini cewa yar yarki, ke yarki ta rasu ta bar jaririya, ko ta bar jariri, ko ƙaninki ya rasu, ko yarwarki ta rasu an bar jariri, haka kawai siddan babu neman izini ki ɗauki jariri gindin, ayya yana ta kuka, ki ba da nono gaga gaga gaga, kina ta ba da nono, ta ba da nono. Haramun ne, haramun ne, haramun ne. Sai an nema izininsa. Idan ya ce bai yarda ba, ba ki da hurumin shayar da wannan jaririn wallahi. Ya kamata mu san wannan. Duk lokacin da kika yi wannan, kin yi haramun. Da wannan bari ba mu labarin wani mutum ya nema kuɗi, kuɗi na halal, kuɗi na halal a tarihin magabata. Ya nema kuɗi, kuɗi na halal, ya yi ta tarawa, ya make sure cewa kuɗinsa kuɗin halal ne. Lokacin sai ya nemi wata yarinya wanda aka mata tarbiyya, ya monitoring ɗinta, har ya zo ya ɗauki wannan yarinyar ta kai aure, ya aure ta. Ya keɓance wuri da ita saboda kan rayuwarta ya lalace, saboda yana so ya ciyar da ita halal, ta haifa masa yara masu nagarta. Ana nan wata rana bayan an haifi wannan yaro, ta shiga kicin za ta je ta dafa abinci. Tana dafa abinci a kicin kawai sai yaron yana ta kuka, ita kuma bata ji ba. Maƙociyarta ta ji kuka ya yawa, sai ta zo gidan ta gan shi yana kuka. Ita ma tana shayar da yaro, sai ta ɗauki nonon ta kawai sai ta sa ma yaro a baki. Baban yana dawowa ya ce subhanallah, ya fusga yaronsa, jariri ne ya sa masa hannu a baki, sai da ya amayar da nonon da wannan ɗansan ya sha. Saboda me? Saboda bata nema izinin mijinta ba ta ba shi nono ya sha. Wannan yana gaya mana cewa duk lokacin da za mu yi goyo, ba ma tambaya yaya halaccin abu yake, muna fadawa ne cikin ilimi haka kawai kai tsaye. Wannan yasa yau muke fadawa cikin masifa da bala'i. Yara ana gina musu abu uku ne a rayuwarsu. Ana gina musu spiritual aspect ɗinsu, wato ruhinsu, gangan jikinsu da kuma ƙwaƙwalwarsu. Haka ake gina wa yara. Ana gina ruhinsu, ƙwaƙwalwarsu da gangan jikinsu, haka ake gina wa yaro. Duk lokacin da aka samu matsala, to tabbas ruhu ta kin samu matsala. Yaya ake gina ruhin yaro?
Ruhin yaro ana gina shi ne lokacin da kike da ciki. Misali, kin dama sani cewa cikin nan ubansa, kamar na faɗa, ga yadda aka yi aka haifi yaro. Alhamdulillahi, kina da ciki, akwai da ake goyon ciki. Daga zaran an ce kina da ciki, ba ciki kawai ba, duk wani abin alkhairi da ya same ki wanda kin san Allah ne yake da ikon baki wannan abin da zaki, ana cewa kina da ciki, ba "Wow, congratulations, I am pregnant," kina ciki tura baki, ba wannan ake yi ba. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya taimake ki, ya sa ki cikin mata masu aihuwa, sai ki sujudu shukur, ki gode wa Allah, kai goshi ki kasa, ki gode wa Allah da ya baki wannan. Sai ki fara roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗayyaba ciki, ya sa ɗa ne mai tsoron Allah, mai bin sunna ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan sai ki zo abubuwa da dama da ake sha don inganta ciki, a inganta wannan cikin. Akwai zuma, akwai man habatu sauda, akwai man zaitun. Idan kuka lura, ina cewa mai, ban ce gari ba. Ina cewa mai, ban ce gari ba. Akwai man zaitun, akwai man habba, akwai su man na'ana. Na'ana shi kuma ana iya tafasa na'ana, ruwan a sha, zuma a sha. Mai ciki yana sa mai ciki ta zamanto bata da nausean nan na ciki, sannan za a haifi yaro mai kaifin ƙwaƙwalwa da ikon Allah. Na'ana yana ci abin da yake boosting ɗin kwakwalwar yaro ya zamanto mai ilimin gaske a rayuwa. Amma idan tana shayarwa, ba a shan na'ana. In kina shayarwa yanzu kika ɗauki na'ana kika sha, to tabbas rubuta ki aje, ruwan nonon ki zai ƙone. Ruwan nonon ki zai ƙone, amma in kina ciki ki sha. Idan kina da ciki, ana haɗa man zaitun da man habbatu sauda, a tofa Fatiha a ciki, qul huwallahu, Falaki, Nasi, Ayatul Kursi da Amanar Rasulu. Ciki first trimester, wata ciki wata 1 zuwa wata 4, ciki wata 4 zuwa 7, 7 zuwa 9. Ana ba wa mai ciki, za ta sha cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare a first trimester. Idan ta sha, ba za ta ci abinci ba sai after an hour. Second trimester ma za ta sha two tablespoons in the morning, afternoon, evening. Shi ma in ta sha, ba za ta ci abinci ba sai after an hour. Kaso na uku, wata 7 zuwa 9, za ta sha cokali uku da safe, uku da rana, uku da dare. Idan ta zo haihuwa, wannan ko da yaushe ina faɗa saboda iyaye mata ne a nan. Wani lokacin akwai yar ƙawarki, akwai jikanki, akwai yarki, akwai kanki da karan kanki, za ki naƙuda ki haihu. So ire-iren wannan abin da ikon Allah yana kawar da shedan. Idan kika zo wata 7, za ki iya yawaita cin ɗanyen dabino. Yana cikin abin da yake sa naƙuda nan da nan, yana buɗe cikin mace. Idan aka zo wannan, kina da ciki wata 7, misali daga wata 7, wani lokacin na fara ce daga wata 9, daga wata 9. Saboda haka mu sani cewa daga wannan lokacin, wata 6, sorry, wata 6, ɗan wata 6 yana rayuwa. Ɗan wata 6 yana da rayuwa. Kuma a ƙa'idance, idan mace ta yi wata 6 a gidan miji ta haihu, in ta kai wata 6, to shari'a tana ba shi ɗan. Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu ya ce 30 shahara. Wa hamluhu wa fisaluhu, Allah ya ce 30 shahara. Eh, wa hamluhu, da ɗaukan cikin da aihuwa, ya ce wata 30. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce wata nawa? Wata 30. Shekara nawa ake so a shayar da yaro in ba kasa ba? Shekara nawa? Mata, ina tambaya, shekara nawa? Shekara 2 years ba? 2 years, muna da watanni nawa a 2 years? 24 months ba? Good. 24 months da muke da shi, wata nawa ya rage a wata 30? Wata nawa? Wata 6 ko? Ya rage a wata 30 ko? To kun ga shi yasa wannan ayan ne sa in ka mutum yana da ya haifi ɗa na wata, ɗan wata 6, ko ba ɗan mutum ba ne, idan ba ruwa ne, sai a ce shari'a ta bashi. Saboda ɗan wata 6 ana haifansa. Eh, 6 months ana haifansa. Mun gane wannan? Mun gane? Lokacin da kika zo, zaki samu ruwa, ruwa ko na Zamzam, ko ruwan rafi, ko ruwan rijiya, ko ruwan sama nan da yake sauka. Kullu yaumin ina ba wa iyaye mata shawara, zan gaya muku me za ku yi da wannan ruwan sama. Duk lokacin da ake ruwan sama, ki nema ki tara ki aje. Ki nema ki tara ki aje. Ni Juwairiya zan gaya miki me za ki da wannan ruwan sama. Akwai addu'o'in da ake yi, misali idan mace tana da ciki, za a samu wannan ruwan. Na gaya muku cewa za a tofa Suratul Mulk a ciki. Tabarakallazi biyadihi mulk Har ƙarshe za a tofa su ƙarshen suratul Hashr. Ƙarshen suratul Hashr, in kin ga dama ƙarshen suratul Hashr za ki iya tofa shi a ruwa, in kin ga dama suratul Mulk za ki iya tofa, ba haɗa su ake yi ba. Idan kika yi, lokacin da mata aka gane naƙuda ne, idan ke dakta ce musulma ko nas ce ke musulma ko kin raka wata ne asibiti kin ga tana wahalar naƙuda, sai ki ɗaga ta ki kai ta bayan gida ta yi alwala, ko jini yana zuba ko ruwa yana zuba, kar ki damu, ki kai ta ta yi alwala. Idan ta yi alwala, zaunar da ita ta karanci ayatul kursiyu. Idan ta karanta ayatul kursiyu, sai a ɗauki wannan ruwan addu'a a ba ta, ki ga ikon Allah. Muna gane wannan? Ki ga ikon Allah. Lokacin da mace take naƙuda, duk wanda yake kanta ya taimake ta ta yi addu'a. Ke ma in kina da matsala ki gaya mata miki addu'a. Lokaci ne na karɓan addu'a. A wannan lokacin gaya mata tana roƙon duniya, tana roƙon lahira. Ta roƙi Allah, idan wannan ciki na tashi ne zan aihu, Allah ka ɗayyaba ɗan, ka ba wa uban ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Ya Allah, kada ka sa ɗan nan ko ƴan nan ta zama wanda za mu yi da na sanin aihuwanta. Allah, ina roƙonka ka bani sassauƙan naƙuda, ya rabu izzati. Ana roƙa, idan cikin nan ba na tashi ba ne, Allah ka sa in cika da kyau da imani. Allah ka sa in kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah, ina roƙonka, masifan da ya addabe mu, Allah ka kawar mana. Sata Najeriya ta musu addu'a. Abubuwa in dai za ta iya buɗe baki, sata ta yi gaba addu'a a lokacin karɓar addu'a ne. Muna ganewa? A cikin tarbiyya yana da abin da ya kamata mu mai da hankali a kai. Sanya yaya in aka ce mace in haife ta, abun yanka ɗaya ake yanka mata. Kar mu zo kina da kishiya ta haifi namiji, an yanka mata dabbobi biyu. Sai sa na ce mana komi dan Allah mata mu riƙe da hankali da ƙwaƙwalwa da hankali, mu daina ɗiban kishi na shirme muna sawa cikin rayuwarmu. Lokacin da mace ta zo ta haihu, in mace ce ana yanka mata abin yanka guda ɗaya, rago ɗaya. Idan namiji ne, in Allah ya hore masa, ana yanka wa ɗa namiji guda biyu. Muna ganewa? Sai mu zo ita wannan yaron da aka haifa, akwai ta'aniki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa ɗan da Ummu Sulaim ta haifa, ya albarkaci wannan ɗan, ya haifa wani, suka haifi wani yaro guda ɗaya, ya haifi ƴaƴa tara ma da ta. Wannan addu'a da ake yi, muna ganewa? Wannan addu'a ya kamata mu mai da hankali. Tanikin nan shine za a ɗauki dabino, busasshen dabino. Da yawa da yaran da muke yanzu ba su san ma me tanikin ba, dan yanzu majority an daina yi. Sai a samu wannan dabino busasshiya a bawa mutum mai nagarta. Muna ganin Ummu Sulaim da ta tashi ta ɗauki ɗan ne ta kai wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mai nagarta, in uwar ta fi baban kirki, an fahimci cewa uwar ta fi kirki, a ba wa uwar ta yi tanikin. Idan uban ya fi kirki, ko kakanku ne ko limamin unguwa ne aka gan shi, an san mutumin kirki ne, a bashi wanda ake kyautata masa zaton alkhairi, zai iya ta'aniki ya cire yawun ya sa wa jariri a baki. Kullum ina faɗa, ba fa nan muka zo lokacin corona ana ta yanke farce ana wanke hannu. Musulunci ya daɗe da koya mana wanke hannu, ya daɗe da koya mana wanke baki, domin siffa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, halayya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, goge baki. Saboda haka ba fa dattin baki jaga jaga ake ɗebo a sa wa yaro cuta ya fara zawayi ba, da tsaftan baki ake tauna dabinon a cire ruwan, ruwan kuma ake sawa ba diddigin ba. Bayan nan sai a zo ke uwa, a wannan lokacin abin da zaki shine za a zo za ku haɗa kai da baban, amma sa suna ba aikin ki ba ne. Ki daina wani tashin hankali, ni dai sai a sake ni tunda ba sa sunan babana ba, ni ba sa sunan mamana ba, ai gogona kaza kaza ba sa ba, ni wallahi sai gida na banza da wofi. Ba ki da hurumi a sa sunan yaro, bai wa Allah, ba ki da hurumi. The only thing, shawara za ki iya bayarwa: ina neman alfarma ranka daɗe, ko za a ɗan sa sunan mamana? Muryan ki ƙasa ƙasa ya ta to ba ko za a sa sunan mama, sai a sa sunan mamanki. Kin ga baki masa dole ba. Ni dai wannan aihuwan, wancan aihuwan ka sa sunan mamanka, wancan ka sa sunan babanka, wancan sunan kakanka, ni wannan dole a sa sunan mamana. Wallahi baki isa ba, yau baki isa ba. Ke kan kin isa ko kunne na ne? Ai sai na shiga mota ta ce ni kan na isa. Allah ko mata, Allah ya ƙara mana lafiya. Muna ganewa? Muna ganewa? To wannan a wannan lokacin Abin da ake nufi, yanzu mun zo wani duniya na tashin hankali. Suna yana linzami, suna yana da abin da yake bibiyan ɗa a rayuwa. Suna ana gadon suna wallahi. Yanzu sai a ce wai suna, sai ki ji ana cewa wannan kai da Allah sunan da ne. Sunan Muhammadu sunan da ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam a masa takwara a ce wai sunan da ne. Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, wanda aka stamp ɗinta 'yan aljanna, sunan da ne. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, sunan da ne. Duk wannan suna mai tasiri, wai sunan da ne. Sai ki kwakulo wani larabci wanda ni Juwairiya ban san larabcin ba. Ke ma uwa da ke kwakulo sunan ba ki san sunan ba. Uban ma da ya kwakulo sunan bai san sunan ba. Ana nan ana fama da kiran sunan, suna na wani haka haka, ba iya suna ba kira. A nema suna mai nagarta, domin suna yana da shi abin da yake ba wa yaro tarbiyya. Muna ganewa? Sa'annan uwa tana ba wa yaro tarbiyya tun yana nan. Idan za ki ba wa yaro nono, ki sani cewa ana bismillah a ba yaro nono, ba kuma bismillah da za ki riƙa cewa hankali ba. Ana son ki ce bismillah ya shiga kunnen yaron. Ki ce bismillah ya shiga kunnen yaron. Ana nan a haka, tafiya ta yi tafiya, ana nan ana nan. Yaro za a masa miƙa ko yarinya za a mata miƙa. Da kika ɗauki yarinya, ba za kawai za ki zo ki ce ko ba ka ake ba fiye ba ba ka ake yi ba, sai a yi miƙa ce kina ɗaukan jaririyanki ko jaririnki, sai ki miƙar da yaro ko yarinya, ki ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Haka za ki faɗa, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Haka za ki faɗa. Idan kika faɗa haka, lokacin da kika buɗe baki kika faɗa haka, yaron yana jin me kike faɗa. Yaro yana jin me kike faɗa. Ana nan ana nan, ki kula da a'udhu bi kalmatin lahi tamma min sharri ma khalaq. Lokacin da kika karkaɗa kwado, za ki kwantar da yaro. Muna ɗiban nannies suna yi ma yaran mu goyo, suna goya mana yara. Wayannan nannies ɗin ba mu san tarbiyyar su ba. Nanny ce kin ɗauko ta wanda ba dangin mahaifiyarki ba, ba dangin mahaifinki ba, kawai kin ɗauko ta ne kawai. Ana zuwa ba abin da ya dame ki, me ake ba wa yaro ba ki sani ba. Wani lokacin ma aƙidar mu daban-daban, abin da nake nufi addinin mu daban-daban. Yadda suke goyon yaran su daban da yadda muke goyon yaran mu daban. So dole a kula. It's very important a kula. Bayan nan sai mu zo mu duba idan yamma ta yi magariba, akwai abin da ake kira almuru. Anti Jummai, kin san almuru ai? Yawwa. Kun san almuru? Magariba daban, almuru daban fa. Ba ki san almuru ba? Ba ku san almuru ba? Kin san almuru ba? Kin zo daga Misau ne? Gamawa ba kin san almuru, gaskiya ne. Kun san almuru? Eh, surutu kuke, ana tambaya kuna ta surutu. Tambaya muke yi. Eh, shinkafa ta yi daɗi, Allah ba da sa'a. Ya Allah ba da sa'a, nan kam suna ji ta kuce. Kun cinye naku ne? Almuru nake tambaya, kun san almuru? Me almuru, me magariba? Dab da magariba shine almuru ba? A wannan lokacin akwai wata aljana sunanta Ummu Sabiyan. Kuna ji? Dab da wannan lokacin akwai wata aljana ana ce mata Ummu Sabiyan. Lokaci kankani take fitowa, amma illan da take yana da yawa. Yanzu ne lokacin da zaki yi amfani da wannan ruwan saman da nace ki aji. Ana samun wannan ruwan a tofa ayatul shifa a ciki. Fatiha su kul huwallahu, falaki, nasu, su ayatul kursiyu, su amana rasulu, ki ajiye. Wani lokacin zaki ga kin haifa yaron ki da nagarta. Yana nan da ilimi a makaranta, an sai ki ga fara wani gurbi, kai karan kanki baki san meye ba. Daga ƙarshe sai ki fara ganin kishiya ko maƙota ko wani a ce a makaranta, a ce mayu, a ce kaza kaza. Ai kai wa mutane sharri mara fasali. Wannan lokacin in kina da yara dab da magariba, wannan lokacin almuru ana kiran sallah, sai ki kira yaran, ki ɗebi wannan ruwan, ki bismillah a ba wa yara su sha. Dab da sallan asuba, ana kiran sallan asuba, haka za ki tashe su, ki sake ba su wannan ruwa su sha. Da ikon Allah, Allah zai tsare 'ya'yan. Wannan almurun ana son kowace mace ta shiga gida ta ja ƙofar ta ta rufe. Mace ana son ta shiga gida ta ja ƙofar nan ta rufe.
Wannan yasa idan kuka lura da goyon yanzu, da iyayenmu ba ki isa ba ki yi 40 ba ki ɗauki jariri kina bazar bazar da shi. Iyayenmu na da idan kika aihu, duba yanzu majority an daina goyo. Goyo yanzu ya zama 10% out of 100. Kowa da yaro a hannu, ga gyalan nan yana faɗuwa yana haka kina ta mayarwa. Waya na buɗe, mun fito antina, mun fito menene rigakafi, a mun fito kaza, yaro nan ya faɗi nan ya faɗi. Muna ganewa? Bayan mace da kuka gan shi yana da sirri. Bayan mace, goyon da ake wa ɗa a baya yana da sirri. Da fatan kina ji, eh, uwar zamani, kina ji ko? Yawwa yawwa, uwar zamani. Eh, ke ma uwar zamani ne, ga shi nan uwar zamani, iyayen zamani. Wallahi bayan mace yana da sirri. Idan kuka lura da ƴaƴan da yana wahala a yi musu a baki ya kama su ko ido ya kama su, saboda ko kin sa yaron ki a baya da majanyi ma ake goyon ko da so ki ko da wani zanin goyo da ake sayarwa an tuke yaro yana bacci ne, eh, yana bacci. Sannan ku ai gaigaisa, Allah sarki, to Allah ya albarka, yaron ki na baya. Eh, amma yanzu kina Allah Allah wa zai karɓa miki yaro ya riƙe miki? Ke karan kanki ba kya son ki riƙe yaron, ana fama ba kya son ki riƙe yaron. To wannan lokacin wannan almurin ba a son mace tana fita a wannan lokacin. Shi yasa maza da yawa ba sa son matarsu ta yi magariba a waje da yawa. Amma yanzu za ki dawo, tun da aka kawo mana wannan Indomie din, za ki dawo da tsakan dare, kin san ba a dawa sai ƙarfe 9. Ki zo ki jagal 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 jagal, yaro na ta kuka a can ba wanka, wai wani wanka da ake wa jariri wai ƙarfe 11 dare. Jariri wai ba za a masa wanka ba wai ƙarfe 11 dare. Ki sha ruwan zafi, ba za ki sha ba. A ni wallahi ruwan zafin ne yana damu na. Kar ki sha. Da cikin baturiya da cikin ki ba iri ɗaya ba ne wallahi. Ki rubuta ki ajiye. Baturiya ba ki ga kin fita ƙarfi ba? Abincin da kike ci da abincin da baturiya take ci iri ɗaya ne? Baturiya na cin tuwo ne? Baturiya ta san maɗi ne? Baturiya ta san miki wani yaji? Kar ki zauna ki ci abinci ki taɓa lafiri kina wuri, wuya na yi kamar wani zarbe ko lema ba goshi. Sai kar ki natsu ki ci abinci. Sai an zo gayan kwana nawa ne bai kai ko ina ba, kina fitar da iska ta gaba yana farfar farfar. Namiji ina ruwan shi? Miji ɗaya ne ya canza akala, ina ruwansa? Ai ana yi da ke ne in kina da lafiya. Sai dai ki ci gaba da zagin sa. Wallahi ke ce mai tausayi da Allah ya sa miki tausayi. Yana ɗaga shi ana kwantarwa, kina zaune kina kuka. Shi in yayi yau ya gobe ya gaji na ki to dangi a kai ki gida ko a kawo ta gwaggo ta zo tana lura da ki, ya kulla aurensa, ba abin da ya dame shi. Shi Allah bai ɗora masa wannan ba. Allah bai ɗora masa wannan ba. Mun gane wannan? Saboda haka wannan ya kamata mata mu kiyaye. Mun gane wannan? Abin da ya biyo baya, na gaya mana ana kira ana gina ruhin yaro ko ruhin yaro shine in kika bashi nono ya sha ya ƙoshi, alhamdulillah, sai ki faɗa ya ci. Za ki sa shi a po, ko da yake zuba a sa yara a po, pampers ne 27. Eh, al'aura ya riga ya lalace na yara, ba ga mazan ba, a makaka jajazur saboda yanzu dan wulakanci ma sai a buɗe ce la fitsari ta yi, sai a mayar. Kin nemo wiper, rab rab rab, an kwanta da wiper. Da iyaye saboda tsabaragen tsafta irin nasu, idan babu ko ƙafa za ta sa yaro, wallahi wani jaririn wata 3 ya daina samun kwanci. Amma yanzu to kin yi chatting kin gaji har ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 kina chatting, ina ke ina duba jariri? Kina nan ana jera series, kina gindin series, kina nan ƴar ma ko ɗan ma yana wurin masu aiki, matsala ce. Amma idan ba haka ba, sa'an nan mu sani idan yaro ya kama datawa, ba a barin yaro a ko ya daɗe, domin aljanu suna zagaye da shi. Wani zaki ga an bar yaro ko yarinya a ko har tana haka, tana gyangyaɗi a ko. Mun gane wannan? A riƙa kula wajen kwantar da yara da yawa yara addu'o'i. Gina gangan jikin yara, gina gangan jikin yara shine a ba su abinci mai kyau su ci, a musu wanka akan lokaci, a wanke kayansu. Tsafta wa yara yana cikin abin da yake taimaka wa yara, a taimake su akan wannan. Dan Allah iyaye mata, iyaye mata, a taimake yara akan wanke kayansu, a wanke musu jiki akan lokaci, a zauna ki ci abinci. Kullum ina faɗa yadda ake ba da nono yanzu, wallahi exclusion ɗin da ake ana yi ne kawai na banza da wofi. I'm sorry to say, na banza da kusa ne sa ce na banza da wofi.
Yaushe uwar ta ci abinci ta koshi ta ba wa yaro nono ai wani exclusive? Nono yana nan ruwa yaro ana exclusive din, amma yaro yana nan wani barkate barkate. In an ce ki ci abinci, ce ni wallahi mijina baya son tumbi. Wani mijin? Na ce wani mijin? Mijin na nawa? Kin ɗauki ciki wata 9, kin haifa yaron da kike so ya zama lafiyayye, kina so ki alfahari da wannan yaron. Ai yanzu abin da ake shi ne sai bayan yaro ya fara cin abinci a fara tunanin tumbi yadda za a yi da shi. Amma in za ki ci abinci, ki ci abinci. In za ki sha kunu, ki sha kunu. Ki zauna ki shayar da yaro ya yi zufan nan ya kwanta. Idan muka lura, yaran yanzu firfir kuka, uwe uwe, mana mamiri sai ki kama fata, rap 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 rap, iwe iwe iwe, fata rap rap rap, ko ina fata. Kuma yaro, malaman tarbiyya suna faɗa, ba kowane yaro lokacin da yaro ya yi kuka ake cire nono ba. Ƙwaƙwalwarsa ba zai ginu ba, ƙwaƙwalwarsa ba zai ginu ba. Muna ganewa? Wasu suna da wannan habit ɗin, yaro na kuka in so dubu ne ana ba shi fata. Muna ganewa? Yara ana ɗaukar su a kwantar da su a ɗan wuri mai tauri. Misali, wani lokacin kina da wannan mai sunan shi, mattress ɗin mai laushi ko sometimes kuma akwai ledan nan mara laushi. Haka ne? Wannan ledan da ake kwantar da yaro mara laushi yana sa ƙashin shi ya yi ƙarfi. Muna ganewa? Muna ganewa? Abu na uku, ana gina ƙwaƙwalwar yaro ne da me? Da tsoron Allah. Misali, ki daina yin ƙarya da zagi a kusa da jaririn da kika haifa. Muna ganewa? Duk lokacin da kike ƙarya kina shayar da nono, wallahi billahi yana sha. Duk lokacin da kike maganganu na banza kina shayar da yaro, yana bi. Wannan kaɗan ne a gurguje. Dare yayi, ƙarfe nawa? 5:56. Muna ganewa? 6 zan tsaya insha Allah. Muna ganewa? Na wannan yaron da kika zo, aƙalla ba a ƙasar ba, abin da kike ci yaron ne yana ci. Ki zamanto kina tofa ma yaron addu'a. Idan babu, baki iya karatun Qur'ani ba, in Fatiha kika iya, ki yawaita yi a baki. In babu, wannan wayan kai zama na kalle kallon banza, ka sa karatun Qur'ani a gida yana jin karatun Qur'ani. Allah ya albarka. Wannan ka an goya shi ya samu hawa baya. Ah, wannan ya samu hawa baya, masha Allah. Goya shi, goya shi ya sha baya. Na? Eh, insha Allah. Sha baya, sha baya. Muna ganewa? To wannan kenan da gare su. Abin da ya biyo baya shine ba dan Allah mu taimaka mu encourage din mazan mu su riƙa kawo mana halal ko mun lalacewarsu. Halal yana da cin abin da yake inganta rayuwar yaro. Yaro idan ya fara girma, da ɗanki da ɗana, dan Allah mu sani cewa 'ya'yanmu ne. Malaman da suke karantar mana da 'ya'ya a makaranta, Allah ya saka musu da alkhairi. Wani abin in an bar mu da yaran na, wallahi ba za mu iya ba. Mu mutunta su, mu kimanta su. Ina ga malamin islamiyya yana da Qur'ani a kansa, ko dan darajar Alqur'ani ba za a masa wani rashin mutuncin ba. Za a bi malami makaranta a je a zage shi, a wulaƙanta shi, saboda me? Saboda wai ya hukunta yaro. Yaya yaranmu za su zama masu nagarta idan muna bin malaman islamiyya, malaman boko, muna wulaƙanta malamai a gaban yayanmu? Wani irin tarbiyya ne wannan? Wani irin tarbiyya ne wannan? Mata, shinkafa ya ƙaru nan, an yi shiru, an gama ci an ƙoshi. Yanzu nan su ake kawo su hutu ya tashi. Ina gani idan akwai tambaya sai a ɗan yi tambaya, abinda aka samu Allah ya sa masa albarka. Muna ganewa? In akwai tambaya a yi tambaya. Allah ya ɗayyaba Hasana, Hasana, Hasanan ce ko Usaina. Allah Ubangiji ya ɗayyaba Usaina. Allah ya ba wa uwar tsaftatacce nagartaccen nonon da za ta sha da yarta. Allah ya ba wa mahaifin ƙarfin ciyar da su halal, shayar da su halal da musu sutura na halal. Mu ma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi wa 'ya'yanmu albarka, ya yi mana albarka, ya yi wa mazajenmu albarka, ya ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, sutura na halal. Masifu, rigingimu, Allah ya kawar mana da shi. Allah ka zaunar da mu lafiya a Najeriya da kewaye. Wanda suke Boko Haram, kidnapping, bandits, ya Allah, bayin ka ne, ba su fi ƙarfin ka ba. Idan masu shirya ne, Allah ka shirye su. Ba masu shirya ba ne, kai ne Ubangiji, sai kai sai da za ka yi da su. Allah ya ba mu ikon yi wa kawunan mu tarbiyya, mu kuma yi wa 'ya'yan mu tarbiyya, mu kuma taimaki al'umma wajen tarbiyya. Akwai tambaya?
Babu tambaya? Akwai tambaya? Bismillah. Ta ce a maimaita abubuwan da na ce za a bayar da shi a first trimester, second trimester da third trimester. Na ce akwai zuma, akwai man zaitun, akwai man habatu sauda. Na ce akwai na'ana da zuma. Na'ana da zuma, idan kina kamar da nausea lokacin kike irin wannan su aman, su jiri-jirin ciki, su tofe-tofen yawu, ki riƙa tafasa na'ana, kina sa zuma a ciki kina sha. Idan zuma yana tayar miki da hankali, ki sha shi haka, in sha Allah za ki daina yi. Sannan na'ana da zuma yana sa kwakwalwar yaro ya zama mai kaifi, kuma in kina sha za ki ga kin haifa jaririn ki a tsaftace. Na biyu, na ce man zaitun da man habbatu sauda, a tofa Fatiha cikin, kul huwallahu, Falaki, Nasi, Ayatul Kursi da su Amana Rasulu a ciki, a riƙe ki riƙa sha. Ciki first trimester, ki sha cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da dare. In kin sha, kar ki ci abinci sai after an hour. Second trimester, ki sha cokali biyu da safe, biyu da rana, biyu da dare. Shi ma in kin sha, kar ki ci abinci sai after an hour. Haka third trimester, cokali uku da safe, uku da rana, uku da dare. In kin sha, kar ki ci abinci sai after an hour. Zuma ma shi ma za ki iya shan shi daban-daban haka, in kuma kina so za ki iya haɗa zuma a ciki ki riƙa shan su tare. Sannan na yi magana akan a kayan da za ki tafi asibiti, na yi maganar ta'aniki wanda ake wa jariri, haka ne? Bayan nan na yi maganar yanka, haka ne? Na yi maganar addu'a, na ce ana tofa Suratul Hashir, ƙarshen Suratul Hashir ana tofa shi a cikin ruwa. Abin da ake ma shi ne ana rubuta shi ne ma, ana rubuta shi ne a wanke a sha. Eh, ana rubuta shi ne a wanke ma a sha. Za ki iya tofa shi, za ki iya wankewa. Mun gane wannan? Bayan wannan ana tofa Suratul Mulk, shi ma ana sha. Mun gane wannan? Sa'an nan ne maganar suna na gari da za a sa wa yaro, ne maganar kalamai na gari da za a dinga ambatan yaro da su, ne magana akan a kauda zage-zage, mu zauna mu taya juna da addu'a, mu taya mazajen mu da addu'a wajen kawo mana halal saboda 'ya'yanmu su zama nagartattu. Babu tambaya? Bismillah. Eh, shi yasa na ce yanzu ki tara, ki tara, ki ajiye. Ni ina shekara da ruwan sama har wani shi ya zo ya same ni. Ruwan sama yana da cikin abin da yake maganin abubuwa da dama. Muna ganewa? Wani lokacin ke karan kanki zai miki amfani. Muna ganewa? Tunda a shekara ake ruwan sama, sai ki tara ki ajiye, ikon Allah ba a kaiwa shekara, watanni ne wata daminan za ta dawo insha Allah. Kin gane? Akwai tambaya? Shinkafa ai, shinkafa ai, tebur babu tambaya ne? Ana cin shinkafa.
Malama, ruwan sama nan mutum zai rinka shan shi.
Eh.
Ni nakan tare shi har ya shekara ina
Ki riƙa sha. Shikenan. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ruwan sama, kowanne ruwan sama ne. Mu je. Wa anzalna minal ma'i ma'an tahura. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, in ji Allah. Eh, Allah ya saukar da ruwa daga sama mai tsarki. Muna ganewa? Ruwan sama mai tsarki ne. Haka ne, kuma yana magani da ikon Allah. Allah ya rufa asiri. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin ƙasai bakwai. Ya Ubangiji wanda ya kagi halitta lokacin da babu shi. Ya ji saman alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Allah, mu ne bayinka. Gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma. Domin kai ne Allah, kai ne Ar-Rahman Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Fattah, Al-Qabid, Al-Basit, Al-Hafiz, Al-Rafi, Al-Mu'izz, Al-Muzillu, As-Sami'u, Al-Basir, Al-Hakam, Al-Adl, Al-Latif, Al-Khabir, Al-Azim, Al-Shakur. Ya Allah, kai ne ya Zulal wal Ikram. Ya Allah, ga bayinka a yammacinka. Mun zo ta ‘yar uwarmu wannan samun haihuwa. Ya Allah, muna roƙonka ka albarkace ta, ka albarkaci abin da ta haifa. Ya Allah, ka rufa mana asirin duniya da lahira. Ka ba mu ƙarfi, ka ba mu mazajen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu wanda masura na halal.
Ya Allah, yadda muka zo nan gurin lafiya, kamar da mu gidajen mu lafiya. Dukkan mu nan bayinka ne masu damuwa daban-daban. Allah ka yaye mana damuwoyin mu. Ya Allah, muna roƙonka ƴaƴanmu da suke neman halal masu midiya, ya Rabbul Izzati, ka sani, ya Allah ka musu albarka. Ya Allah, muna roƙonka ƴaƴanmu da ba su da sana'a, Allah ka ba su sana'a mafi alkhairi. Ƴaƴanmu da suke makaranta suke so su haddace Qur'ani, ƴaƴanmu da suke makaranta boko, ya Allah ka sa hanyar alkhairi ne, ka sa hanya ne wanda za su samu mafita. Ya Allah, muna roƙonka ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah, mu mun san bayinka ne masu laifi, abinda muka sani mun yi laifi da wanda ba mu sani ba, ya Allah kai ka sani, Allah ka yafe mana, ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka sa mu cika da kyau da imani, ka iyar mana abin da ba za mu iya ba, ka ɗauka addinin musulunci, kaskantar da kafirci. Ya Allah, ka zaɓar mana shugabanni na gari. Ƴaƴanmu da suka lalace, masu shaye-shaye, masu sace-sace, masu sara suka, masu zinace-zinace, masu luwaɗi, masu maɗigo, ƴaƴanmu da ba sa ji, masu taurin kai, kai ne ubangijinmu, ubangijinsu, jarabawa daga gare ka yake, ya Rabbul Izzati. Allah ka musu albarka, ka shirya mana da su. Ya Allah, kar ka jarabce mu da ƴaƴanmu da ba sa ji, Allah ka shirya mana da su. Wanda suke shirye, Allah ka tsare shiryan su, ya Rabbul Izzati. Allah, mu roƙe ka, musulmai ƴan uwan mu su gidan gaskiya, ya Allah ka ji kansu rahama, kai ya sai kabarkan su. Idan namu ya zo, Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ya Allah, ka sauka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake sira'i da hisabun ka, ya arhamar rahimin, ya zulmal ikram. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد على كل شيء علما. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.